الحديث الثالث عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Hadith number 16. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, a man said to the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, "Counsel me." So he, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Do not become angry." The man repeated his request for counsel several times, and each time he, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Do not become angry." Bukhari. An karɓo daga Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi ya ce, cewa wani mutum ya ce ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, "Kamun wasiya." Sai maza Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, "Kar kai fushi." Sai ya ƙara tambayar maza Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya mai wasiya. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, "Kada kai fushi." Bukhari ne ya rawaito wannan.